Su hukumar 'yan sanda su daina bari ana amfani da su ana karya kundin tsarin mulkin Najeriya.
Kamar su 'yan sandan nan wasu ne suka kai musu korafi kuma suka ce suna son a bi musu haƙƙinsu. Wannan bincike zai zama kamar wani abu ne da za ku zarge ana amfani da 'yan sandan misali?
A to yanzu ka tambayi kanka, babu 'yan sanda a Kano? Inspector of Police bai da 'yan sandan Kano ba? Dole dole a yi karfa karfa a bashi dama ya rinka jago, ya rinka juya gwamnatin jihar Kano. Ya rinka yi wa gwamnatin jihar Kano karan tsaye kawai saboda yana tare da Kawai bayan wannan
Shi wa kenan? Shi wa kenan kuke zargi, barista?
Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje, domin wannan mutumin ya kalli legal advisor dina ya gaya masa, ya ce kayan nasa ne.
Magoya bayan tsohon gwamnan na Kano suna cewa kamar kurakuran da kuke yi ne a hukumar ku wurin ganin sai kun kama Ganduje da laifi, kamar alhakin haka ne yasa duk 'yan sanda suke muku irin wannan, kuke samun matsala haka da sauransu.
Ai ka faɗi wasu waye su, Alhaji, idan mafaɗin magana wawa ne, majinta wawa ne. Idan mutum zai baka riga ba sai ka duba ta wuyansa ba.
Sun ce za ka je Abuja ranar Litinin, kamar kana da hujja da ƙwarin gwiwa da za ka iya zuwa kai wa 'yan sanda bayani, ko dai za ka kira su ne a sasanta a yi haƙuri ba sai an je ba?
Akwai wanda ya zo ce da ni in je in ba wane wane haƙuri, na ce ka je ka kawo kashi da cokali a kan faranti, ka ce da ni in ce ya fi min sauƙi da ka ce da ni in je in ba mutum haƙuri. A kan me zan ba shi haƙuri? Mutumin da nake zargi da yayi abin da ba daidai ba, muke binciken sa, ya amfani da ƙarfin kujerarsa ya karɓa. Allah kuma yanzu yau ya dawo min da kujerar na kai tunanin zan je in je in ce wai zan ba wani haƙuri? Forget it wallahi.
Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka muna tare da barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, jagoran yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa na gwamnatin jihar Kano a hukumar anti-corruption. To barista, barka da wannan lokaci.
Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To rahotanni sun nuna cewa 'yan sanda sun kama ka, a jama'a suna ta magana akai, kamar me ya faru?
To na farko ne daga Abuja aka turo su. Shine abin da zaka gane, ka kalli abin, ka kalli picture din abin. Sannan kafin zuwan su na faɗa na ce wannan mutumin da ya ƙara satin da ya wuce, Federal High Court ta Kano ta yi watsi da buƙatarsa na neman a bashi wannan kayan. To amma abin da suke cewa mu mun kwashe kaya, mun yi trespass, ma ce a'a, ni jami'in gwamnati ba, ba sai a'a, shi yana zaman.
To amma da kuka je wurin 'yan sandan kenan, da kuka je zan waɗin, ya kuka da su?
A ai kamar kanka manta ni fa lauya ne. Saboda haka magana muka yi na farko dai, ni abin da na sani shine in ma ba dan da akwai influence ba ko ƙarfin gwamnati ko a nuna ƙarfin mulki, ai ba za ma ka shigo ka ce jami'in da yake amfani da doka, yake aiki da doka, ai abin da doka remedy shine ya kai mu kotu, kuma ya je kotu, kuma kotunan duk sun yi watsi da abubuwan da suka je. Abin da suke yi shine kawai za a nuna cewa bari a intimidating dina. Kan manta a sanda nake Saudi, su a command nan sun kirawo legal advisor dina. Legal advisor ɗina da ya je gaban su, a gaban su aka kira shi ba, kan manta ba, wai tsakanin mai laifi ake kira da wanda yake prosecuting ɗinsa, wai a zauna a yi maganar yadda za a ɗauki kayan da aka karɓa wanda suke kaya ne da ake zargin na almundahana, wai yadda za a haƙura a ƙyale masa. Saboda wai ya kalli fuskar sakatare legal advisor din commission ɗina ke gaya masa cewa wannan kayan na Ganduje ne, ba ku isa ku karɓe shi ba. Kuma yanzu ake so a nuna cewar kayan na Ganduje ne, ba a isa a karɓe shi ba. To shine abin da ke gani, in dai zaman da ake tunda wannan constitution ne shine code of conduct
Barista, nan gaba za mu yi maka tambaya akan alakar wannan kaya da kayan Ganduje, amma abin yanzu misali su a da ka je wurin 'yan sanda, me suka tambaye ka, kai kuma me ka gaya musu da jama'a za su suke son su sani a wannan gaba?
Tambaya suka yi mun akan cewa wai na yi wa wani trespass. Na ce ba trespass na yi ba.
Ka shiga masa wurin da baka da izini.
Yau babu izinin shiga. Na ce to na farko dai ga court order muka basu. Na biyu, ita hukumar a bisa tanadin doka ga abin da sashe na 15 ƙaramin sashe na 1 da sashe na 40 da sashe na 41 ya faɗa kenan, ya ce cewar hukumar in tana aikinta za ta iya shiga ko ina ne. Mun karɓi wannan court order ne domin mu ƙara nuna wa kotu cewar ga aikin mu, ga ƙarfin dokar mu, ga ƙarfin ikon mu mun yi. Sannan foshi a shekara ɗaya da ta wuce wannan gurin yana hannun mu, dama mu muke gadin sa. A yanzu da nake maka maganar nan, jami'an mu suna cikin gurin. To wannan shine abin da muka nuna musu, kuma na san cewar kamar yadda na faɗa shine ni dama invitation aka bani dama, kamar yadda na ce zan kai kaina.
Amma zuwa ce a dole tashi mu tafi, kuma yanzu za mu tafi da kai Abuja. Sai na ce to kuma gaskiya har ga Allah daga Abuja shi kansa wanda yake binciken ya kira ni, ya haɗa ni da shi, ni an haɗa da shi a waya, ya ban haƙuri, ya ce in yi haƙuri, waɗanda suke zuwa su kawo ko complain ba za su zo su ce a mu muna kawo complaint ɗin wane mai mukami kaza ba, mai mukami kaza. Saboda haka ka rubuta statement a baka self recognizance, amma ranar Monday muna neman ka Abuja, kuma ranar Monday insha Allah zan je Abuja in gansu.
Ma'ana yanzu ba beli aka baka ba kenan, kamar an daga maka kafa ne tunda kai kana da mukami, an san ka ba za ka gudu ba kenan.
Bail aka bani. Abinda ake cewa self recognizance shine an bani beli a karan kashin kaina, kuma sai da aka cike bail bond, sai da aka cike duk abin da ake cikewa na cognizance. Ban taba, yawancin mutane masoya suna ganin wannan abin kamar abin kaskantarwa ko wulakanci. A dai tsarin doka, in zama ake na Allah, ba wanda ya fi ƙarfin doka. Dama abin da ya kamata ideally, in na yi abin da ba daidai ba, kowaye mutum, in ka ɗauke gwamna da deputy gwamna a jiha, ka ɗauki shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa a matakin tarayya, ba wani mutumin da yake da immunity. To ba wani mutumin da ya fi ƙarfin a bincike shi ko a kira shi. So ni ban kalli wannan a matsayin, amma abin da nake magana shine su hukumar 'yan sanda su daina bari ana amfani da su ana karya kundin tsarin mulkin Najeriya. In ka duba abin da yake faruwa, misali ka ɗauki abin da yake faruwa a masarauta yau, Court of Appeal da kanta ta faɗa, ta ce kotun order da ake takama da ita ita kotun ba ta da hurumi ta yi. Amma har zuwa yanzu wannan ginin na gwamnatin jihar Kano ne, wannan aikin na gwamnatin jihar Kano ne, amma an shigo an yi wani abu wanda ake so a nuna cewar kamar gwamnatin jihar Kano bata isa ba. Ina gaya maka.
Amma barista Muhuyi, misali mu tsaya akan wannan batun naka.
Suke shugabancin a sama.
Mu tsaya akan wannan batun naka, barista Muhuyi, kai ma ka ce a jihar Kano babu wanda ya fi ƙarfin a kama sa sai gwamna da mataimakinsa. To wasu za su ce kamar su 'yan sandan nan wasu ne suka kai musu korafi kuma suka ce suna son a bi musu haƙƙinsu. Wannan bincike zai zama kamar wani abu ne da za ku zarge ana amfani da 'yan sandan misali?
A to yanzu ka tambaye kanka, babu 'yan sanda a Kano? Inspector of Police bai da 'yan sandan Kano ba? Dole dole a yi karfa karfa a bashi dama ya rinka jago, ya rinka juya gwamnatin jihar Kano. Ya rinka yi wa gwamnatin jihar Kano karan tsaye kawai saboda yana tare da Kawai bayan wannan
Shi wa kenan? Shi wa kenan kuke zargi, barista?
Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Abdullahi Umar Ganduje, domin wannan mutumin ya kalli legal advisor dina, ya gaya masa, ya ce kayan nasa ne, kuma ni ma na san kayansa ne, amma bisa adalci, tun daga wanda ya ce shi nasa ne ya yi owning, to ba da dalilin da zai zo ce a zo kai shugaban jam'iyya kai ka kotu, ba zan ba. Abin da muka ce shine kaya ne da aka sata na gwamnatin Kano mun ƙwace, kuma wallahi lazim ba wanda ya sai karɓi wannan kayan, sai dai idan za a zo a kwata da ƙarfi. Amma bisa tsari na doka, sai dai in kotu ce ta ce wannan abin da kuka kawo ba ku kun gaza ku gabatar da shaidunku. Yau za a koma kes ɗin nan ranar 26 ga watan February da zai shigo, kuma mun ƙara filing wasu charges ɗin wanda a yanzu nake gaya maka a cikin wannan irin abubuwan da muka toshe an iya ɗauke naira miliyan 230 da wani abu. Duk wannan ba wani abu ne. Wai yanzu an kai lalacewar da a Najeriya wai mutane ake zargi da sun yi laifi su za a je a ɗaurewa gindi su sauƙi kayan laifin, sannan kuma su tafi da shi saboda kawai suna da uwa a gindin ruwa. Amma mutum zai zo ya taɓa akuya a ce da shi a je a kai shi gidan kaso, a je a kulle shi. Wace irin rayuwa muke a wannan ƙasar? Me ina muke so mu tafi?
To amma kamar shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuka kira sunansa a cikin wannan abu, kamfanin Kasko kuke bincike kuma ba a ambato Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba, me yasa yanzu kuke zargin cewa shi ya aiko a kama kan misali har ka je Abuja?
Na farko dai shi ya faɗa, shi wanda muke zargi ya faɗa, ya gaya mana, kuma wannan a kuma gaban shaidu ya faɗa. Na biyu kuma ka tambayi kanka dalilin da zai sa a ɗauki kuɗi daga Consolidated Revenue Account na jihar Kano a saka a account ɗin Kasko, Kasko shi kadai a saka account ɗin Kasko, shi kuma ya kwashe kuɗin nan ya je ya zuba a wani account daban a kare shi. Alhaji, shekara ta kakkamanta na shiga gwamnati rana ɗaya aka naɗa mu da wannan wanda ke shugaban Kasko. Na san kuma yadda gwamnatin jihar Kano take releasing kuɗi. As at yanda nake maka da maganar nan a yanzu, gyaran da muka yi anti corruption wanda aka yi total renovation, wanda ya kira mataimakin mai girma shugaban kasa na yanzu ya zo ya buɗe gurin, har zuwa yanzu ba a biya wannan kuɗin ba. Ka ce wai ga wani mutumi shafaffe da mai dan amarya da za a ɗauki naira miliyan 4,000 a saka masa a cikin account ɗinsa kawai ya ɗiba ya kwashe, ka ce da ni wai ban san me ya faruwa. Abin da na ce maka, hujja muke amfani da ita. Hujjar nan shine kai hasali ma a cikin kuɗin da muke zargi an saka wa Ganduje Foundation naira miliyan 30. Ba mu shaji Ganduje Foundation ba. Kada aka kawai kai kana cikin siyasa. Duk wani abu da za mu yi linkin STL Safari Textile Limited yake nufi, an saka musu naira miliyan 75 daga cikin kuɗin da muke gaya maka.
To amma misali kamar barista Muhuyi, akwai inda aka baro-baro a binciken kuɗin nan a biliyan 4 nan ta kuɗin kasko, ko kaga cewa ga kuɗi a cikin account, wato asusun Dr.
So babu abin da bamu da shi, muna da link.
Ganduje?
Mun ga sunansa karara, mun ga account ɗin karara, an tura through account ɗin ta cikin account ɗin Ganduje Foundation. An saka musu, an tura account wanda yake STL Safari Textile, an mun iya mun yi recovering. Abin da ake cewa recovering shine mun iya mun karɓi wasu daga cikin kuɗin a wannan account ɗin. Duk mun gani. So da haka ba wai wani abu ba ne rocket science wanda zaka ce a mu abin da yasa so muke abin da yake na hujja. Wannan bawan Allah mun samu kuɗi da a tattare da shi, mun sami hujjoji da kayayyaki. Dama kadarorin jihar Kano ne da ba wai mu je mu kai ƙarar Ganduje ko mu je mu kai duk waɗancan cases da mun je mun kai ƙarar tsohon gwamna saboda abin da muka gani ne wanda irin wannan wanda ya jibince shi kai tsaye. Amma wannan tunda wani abu ne wanda yake ya shiga cikin sahu by the way, wannan kuma kaya babu inda ya rubuta, tunda dama duk inda ake ɗaukar kaya, Alhaji, babu wani wanda zai nuna cewar a wannan kayan ai nawa ne ko kuma yanzu misali bari baka misali Lamash Properties. Lamash Properties Limited wanda yake parading kansa a matsayin Lamash Properties mutum ɗaya ne, duk ragowar waɗanda suke link ne wanda suke dangantaka da tsohon gwamna kai tsaye. Amma da muka tashi ba mu je mun ci a tsohon gwamna ai kaza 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 kaza, mu abin da muka ce mun kai ƙarar wannan Lamash Properties din, duk da a cikin park ɗin mu mun nuna. Saboda haka wannan ma magana da muke shi ne wannan mutumi da muka kai cewar ya yi amfani da office ɗin shi. Wai kaje wannan mutum ne wai zai je kai kara abuse of office. Abuse of office wanda kai an saka maka kuɗi a cikin account na gwamnati, ka ɗauka ka saka account ɗinka, shi ne signatory, shi ne ke sa hannu a account ɗin Kasco, shi kuma yake sa hannu a account ɗin Association of Compassionate Friends da ɗauka. Kawai account ɗin da ba a sa hannu shine wanda accountant general ya turo masa daga kuɗin gwamnatin jihar Kano aka tura, kuma daga turo kuɗin da ya kwashe su magana kake gaba ɗaya ba magana kwana 4 zuwa 3.
Magoya bayan tsohon gwamnan na Kano kuma shugaban jami'ar APC Dr. Ganduje suna cewa kamar kurakuran da kuke yi ne a hukumar ku wurin ganin sai kun kama Ganduje da laifi, kamar alhakin haka ne yasa duk 'yan sanda suke muku irin wannan, kuke samun matsala haka da sauransu. Kuke ganin cewa wani abu ne kamar alhaki ne kuke.
Ai ka faɗi wasu waye su, Alhaji, idan mafaɗin magana wawa ne majinta wawa ne. Idan mutum zai baka riga ba sai ka duba ta wuyansa ba. Wannan duk magana da kake faɗe shi kenan ka ce wai me ake to shi ne na baka misali. Akwai rabe-raben dokoki da ake da su a Najeriya. Ka ce wai Abuja su zo su ce wai sun yi investigation na trespass da mischief. To mu ɗauka Abuja sun gama binciken trespass da mischief, wace kotun za su kai da Abuja su je su gurfanar da ni? Ai ba wani magana wani alaki, magana ce kawai ta wani mutumi yana ganin cewa yana da dama. To ba su zo sun ɗauke da sun kai ni code of conduct ba. Kana nufin ban san su waɗannan mutanen ba ne zai ban san su su ne suka kai ni code of conduct ba? Akwai abin da suke yi wanda ban sani ba. Tun wannan journey din ya fara kamar yadda na faɗa maka interview mu ta baya tun July 5 ga watan July 2023 da suka ga mun fara binciken wannan binciken tun daga wani lokacin zuwa yanzu. Kuma da wasayin da nake yi shine wanda suke riƙe gwamnatin tarayya a halin yanzu ai sun zama gwamnoni, kuma ko wanda suke riƙe gwamnatin tarayya a halin yanzu gwamnoni ne su. Babu mutumin da zai so a ce a matsayinsa na gwamna an yi masa irin wannan, because to ko shi mai girma shugaban kasa da ake cewa a lokacin da yake Lagos da aka yi masa wannan ƙasar ba ta yi sympathizing da shi ba. To yanzu shi yanzu da ya sani da bai sani ba wani mutane na amfani da damar su. To shi kenan yau wanda ya shugaban kasa lokacin da yana gwamna yana da rai, amma gashi Allah ya mai da shi shugaban kasa, ba wanda zai dawo ba a mulki. Kuma ko mu da muke wannan abun ba mu ce wai dan saboda ƙarfin iko ba ne. Abin da muka ce shine mun yi conviction cewar wannan abin shine abin da ya dace. Ka taba kayan al'umma to sai doka ta taba ka. Idan suna da hujja su je kotu su kare, ba wani magana kuskure. A oke shi kenan mutum ya ɗebi kuɗi dan ka ce masa zo ka shi ne kuskure, su a idan shi ne kuskure. To da ba ka manta da abin da za ka yi a duniyar nan dama sai ka saba wani. Kuma mu wannan aikin da muke mun sa akwai wanda muke dama cewa aka yi fight, to fight din mun sa akwai wanda muke yaƙi da su. Kuma za ka taɓa zuwa ka je yaƙi ne ka ce a wai shi kenan kai ka je yaƙi kamar ɗan daure kawai kana wani ɗan gilewa ka ce kai ba za a taɓa ka ba. Ai to na taɓa ka. To da haka wannan abin da suke yi ni ƙarfin gwiwa yake ƙara mun. Ba wani mutumi da zai ce babu, ba wani kurakurai. Ka yi abin da ba daidai ba, mun kai ka kotu, mun kai ka kotu, zo kare kanka. Su sun iya sun zo kotu, shi Gandujen da muka caje shi kan shi ya zo gaban kotu. Ni yanzu suka ɗauke da suka yi ban je ba, yanzu ba invitation zuwa yaron da ya zo cewa ai an ce da ni yanzu yanzu. An ji muna da invitation, invitation yana faɗin substance. Kai yanzu ka tambayi duk wani lauya ka ji ina ne a wannan kundin tsarin mulki suka a wannan kundin doka, tunda shi dan sanda ɗaya ai crime yake bincike ko.
Criminal aspect yake bincike. Idan magana ce ta abuse of office, magana kake ta code of conduct, wannan kuma wani abu ne ba. To shikenan, gaya min inda aka ce abuse of office ya zama doka.
To yanzu Barista Muhuyi,
Gaya min inda kuma aka ce trespass da wannan ya zama federal offense.
Sun ce za ka je Abuja ranar Litinin, kamar kana da hujja da ƙwarin gwiwa da za ka iya zuwa kai wa 'yan sanda bayani, ko dai za ka kira su ne a sasanta a yi haƙuri ba sai an je ba?
Ya ba zari na duk wanda ya san ba haka take ba. Alhaji, tun babu wannan kujera a hannu, sun san sun ɓace kujerar da ƙarfin tsiya suka kakka manta fa zuwa aka ce ni kawai tashi wayan ba da lokaci, an ba da wata ɗaya za a bincike ni. Wata ɗaya suka kasa bincika ta ba, suka tafi har shekara nawa. Bayan na dawo ɗin nan na ga legal advisor ta ce ban yi laifi ba. Aka zo aka kai ni code of conduct da kansu, code of conduct wai ba zuwa aka ce ba a yi bincike ba, kawai cewa aka in sauka daga mukamin anti corruption. Alhaji, wanda gwagwarmayar mu wallahi bakin rai bakin fama. Bari in gaya maka, yanzu ban baro wajen police ba sai da na cike takarda ta statement form gabanta da bayanta, sai na cike guda biyar. Babu ai muna da facts, sannan na ba su document, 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 including wanda ya haɗa da charges da muke. Yanzu kai ka tambayi kanka, yanzu Allah, idan ƙasa ce ƙasa wanda muke fair and just society, mutumin da ka zo ka bincike shi, ka zo ka je ka ƙwace kayan shi, ka je ka ɗauke shi ka kai shi gaban kotu yake ansa tuhuma, wai wanda mutumin ne zai je waye kai ka kara kai da kake wannan abu? To awa Alhaji, bari in gaya ma, wallahi duk wata ƙasa da tace ta ɗauki wannan abun ta sa shi a matsayin shine abin da za a rinka fifitawa, wallahi wannan ƙasa ba ta lokaci. Muna fatan Allah ya kawo mana shugabanni da za su kalli cewar wannan zaman da ake yi zamantakewa ce da aka yadda a zo a zauna saboda dokokin ƙasa su zama su suke ruling, ba wills and caprice na wani ba. To tun da dokokin kuma dokokin ƙasa ne za su yi ruling, ka kira ni ma in the first place ba bai kamata ka kira ni ba. Wanda za ka iya kira shine anti corruption, kuma the only way da za ka kira anti corruption shine ka kai mu kotu. Kuma yayi da ya je kotun bai samu abin da yake so ba, shine ya tafi ya je suka tsada gidoga su yadda suke yi, suka je suka kai. Ba kuma tun yau ake threatening dina ba. So wannan ba abin da yau to ai Zaharaddini, abin da na kara faɗe shine in dai nake shugaban wannan hukumar, za mu ci gaba da yin gwagwarmaya, ba za mu bari ba. Kuma billahi lazi la ilaha illa huwa, babu mutumin da ya isa in kira shi in ce masa ni na kira shi zan ai. Kar ka manta lokacin da suka je code of conduct, akwai wanda ya kira ni ya ce da ni yana buƙatar in zo don Allah in je in ba wani haƙuri domin case ɗin na wani ne. Kuma daga code of conduct tribunal ya zo ya kawo min sammaci. Na ce masa wallahi al'azim ko za su tatsa jini na ba zan je ba. Kuma lokacin da suke prosecuting dina bayan sun karɓi kujerar daga hannuna, sun suspend na for 2 years, akwai wanda ya zo ce da ni in je in ba wane wane haƙuri. Na ce ka je ka kawo kashi da cokali a kan faranti ka ce da ni in ce ya fi min sauƙi da ka ce da ni in je in ba mutum haƙuri. A kan me zan ba shi haƙuri? Mutumin da nake zargi da yayi abin da ba daidai ba, muke binciken sa, ya amfani da ƙarfin kujerarsa ya karɓa. Allah kuma yanzu yau ya dawo min da kujerar na kai tunanin zan je in ce wai zan ba wani haƙuri? Forget it wallahi.
Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, DCL Hausa na godiya.
Na gode ƙwarai da ajin.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.